Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ahmad Hafiz Baballe ne tare da Sarfilu Hashim Gumel. Sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi a yau ranar Talata 24 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta barace-barace da tallace-tallace a bakin titi. Kamar kowace ranar Talata, za a ji shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari, inda shirin na wannan makon ya duba tsokacin al'ummar jamhuriyar Nijar game da tsare-tsaren da mahukuntan mulkin sojan ƙasar ke yi na gudanar da taron jin ra'ayin 'yan ƙasa, sai kuma sharhin jaridun Nijar. Amma kafin nan, ga Sarfilu Hashim Gumel da halin da duniya ke ciki.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya, ga labaran duniya. Hamas ta saki ƙarin wasu mutanen da aka yi garkuwa da su jiya Litinin, wasu tsaffin mata Yahudawa biyu, yayin da Isra'ila ke ƙara kai hare-hare ta sama a Gaza. Kuma Amurka ta nuna damuwa game da yaƙin da Isra'ila da Hamas ke ƙara ruruwa zuwa wani babban rikici na Gabas ta Tsakiya. A cikin wata sanarwa ta fitar, Hamas ta ce ta saki mutanen ne saboda wasu dalilai na jin ƙai. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwaso matan na Isra'ila mai shekaru 85 da mai shekaru 79 daga Gaza a yammacin ranar Litinin. Ƙungiyar Hamas ta saki waɗanda aka garkuwa da su su biyu na farko, uwa da 'yar Amurka, a ranar Juma'a. Kusa kuma makonni 2 bayan da ta kai hari ba zata a Isra'ila, inda ta kashe mutane sama da 1,400, galibi fararen hula, tare da kama wasu fiye da 200. Jami'an Amurka sun ce Washington na ba Isra'ila shawara ta jinkirta kai farmaki ta ƙasa a zirin Gaza domin samun ƙarin lokaci don tattaunawa kan batun sako mutanen da Hamas ke garkuwa da su. Duk da matsayin na Amurka, sojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama sama da 300 a jiya Litinin a zirin Gaza. A ɗaya ɓangaren kuma, taimakon jin ƙai na ci gaba da kutsa cikin zirin Gaza a ranar Litinin, yayin da wasu motocin agaji guda 20 suka shiga. Sai dai ƙarancin man da ake samu na yin barazanar dakatar da aikin, yayin da sama da Falasɗina miliyan 2 da aka yi wa ƙawanya ke jiran taimako. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaida manema labarai cewa kayan agajin da ke shiga Gaza bai haɗa da mai ba. Hukumar ba da agaji ta ayyuka ta samar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaya mana cewa za su kwashe man da suke da shi a Gaza cikin kwanaki masu zuwa. Dujarric ya ce motocin dakon mai na jira a gefen iyakan Masar da Rafa, sai dai bai yi ƙarin haske kan dalilan da ya sa motocin ba su kasance cikin ƙananan ayarin motoci guda uku da suka shiga Gaza ta ranar Asabar ba. Jami'an ƙasar Ukraine sun faɗa jiya Litinin cewa sojojin ƙasar Rasha sun kai farmaki cikin dare da jirage marasa matuƙa da kuma wani makami mai linzami da suka kai hari a sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kakkaɓo jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 14 da suka haɗa jiragen Shahed guda 13 da Iran ta ƙera da kuma makami mai linzami. Oleh Kiper, gwamnan yankin Odessa, ya ce tarkacen ɗaya daga cikin jiragen da aka lalata sun faɗo a yankin kudancin ƙasar, inda suka lalata wani ɗakin ajiyar kaya na tashar jiragen ruwa. Kiper ya ce ba a samu asarar rai ba. Rasha ta sha kai hare-hare ta sama a Odessa da suka haɗa da tashoshin jiragen ruwa da ke gaɓar tekun Black Sea da kuma kogin Danube.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta barace-barace da tallace-tallace a bakin hanya. Gwamnatin jihar dai ta ce ta ɗauki matakin ne don magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar, baya ga saba ma al'ada da hakan ya yi. Sai dai wasu shugabannin nakasassu a jihar sun koka cewa ba a tuntuɓe su ba kafin ɗaukar wannan mataki.
Daga Maiduguri, ga rahoton da wakilin Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro, Professor Usman Tahir ne ya bayyana hakan a wata hira da ya da manema labarai a garin Maiduguri. Ya ce ɗaukan wannan mataki ya zama dole don magance irin matsalar tsaro da ake fama da shi a jihar, da wasu ke amfani da wannan dama na yawon barace-barace a kan titunan. A cewar kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro na jihar Borno, Professor Usman Tahir din.
Doka hana yawon banza da roko sabon doka ne na gwamnati na kasancewa muna komawa zuwa zama lafiya. To barace-barace da yawace-yawace ba al'adarmu ba ne, kuma zaman lafiya da muke so mu kaddamar, wato ana so a samu gari lafiya kalau, ba ana roko ana yawace-yawacin bara da sauransu, duk ba zai yi alfanu ga zaman lafiya da muke nema ba. Kuma kun sani cewa kwanan nan ne wuta ta tashi a Monday Market, an kammala gini Monday Market, to an buɗe Monday Market yau. To ana so a gani cewa Monday Market din mu babu barace-barace a wurin. Duk da cikin garin Maiduguri da Jere local government ba a son bara. Bara ba al'adar mu ba ne, bara ba cikin addini.
Banda wannan na dokan hana barace-barace a kan titi, kamar akwai wasu dokokin da kuka zayyana a cikin bayanin da ka ko za ka mana ƙarin haske a kai?
Maiduguri Monday Market da kewaye ba a son a ajiye kayan ana sayarwa a dab wajen a inda hanyar mota da sauransu, shi ma doka ne. Banda wannan kuma bo dokan haka ma'adinai akwai, an hana ita ma sai an gyara sector na mining sector din tukuna mutane su ci gaba da haka ma'adinai. Wannan duk dokoki ne na wanzar da zaman lafiya a jihar Borno.
So komai shugaban nakasassun jihar ke cewa ne game da irin wannan sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta ba da?
To, sunana dai Muhammad Abubakar, ni ne chairman na hadaddiyar ƙungiyar nakasassun jihar Borno, wato Physical Disability Borno State Chapter. Eh, alhamdulillah, dama ita bara ba sana'a bace, kuma nakasa ba kasawa ba ne. Mu kamar mu nakasassu haka wayanda muke rarrafe kimanin mutum 470, kowane wata naira 15,000 yana shiga. Kuma amma abin shine mun kai kimanin yanzu haka mu nakasassu wanda muke rarrafe ko masu sanda, banda makaho, banda kuturu, banda kurma, mu haka ma mun kai kimanin mutum 5,000 ko kuma 6,000 wanda yanzu haka muke cikin Borno. To amma mu 400 da wani abu ne. To kuma a koda yaushe idan ana yin irin wannan abun ba a kiran mu a ji ta ga bakin mu, ko kuma ba a kiran mu shawara mu ba da shawarwarin mu na hana wannan baran nan. Babu abin daɗi har ma mutum ya tuna da kuma kuna halin barace barace ya ce zai taimaka muku. Wannan abu ne wanda muka karɓe shi hannu biyu, kuma babu gwamnatin da ta taba yi mana wannan abun. Amma matsalan shine ba a kira mu har yanzu an ce mana meye ne matsalan kuɗin ko menene ya kamata hana ko kuna wannan barace baracen nan ba ma so ba.
Sunana Muhammad Aji, ni ne magatakardan ƙungiyar guragu. Wannan tallafawa da ake yi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin aiwa masu buƙata ta musamman, musamman ma a ce ta ɓangaren aiki ko ta ɓangaren sana'o'i irin skill acquisition ɗin nan da ake wa mutane masu lafiya ma balle masu buƙata ta musamman. Yana da kyau a ce wannan masu buƙata ta musamman din suna da sana'o'in hannu. A ciki akwai wanda suka yi karatu, a sa su a gwamnati, saboda a kwanan nan an ɗauki malamai 4,000, to akwai 5% ɗin da Disability Act ya bayar a bawa masu lalura ta musamman, ba ya compliant a Borno ba.
Wasu shugabannin miskinai kenan a jihar Borno ke barin ra'ayoyinsu game da irin wannan mataki da gwamnatin jihar Borno ta doka na harmace barace-barace a kan titina. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Sarfilu Hashim Gumel ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai ziyarci birnin Washington da yammacin ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Ziyarar da ake ganin za ta share fagen ƙara wasu manyan taruka tsakanin Amurka da China. Ziyarar tasa ta zo ne a daidai lokacin da jami'an Amurka ke son tura wa China ta ɗauki hanya mai ma'ana a yayin yaƙin Isra'ila da mayaƙan Hamas da kuma yayin da Rasha ke ci gaba da yaƙin Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai karɓi bakuncin Wang daga ranar 26 zuwa 28 ga Oktoba. Shi ma mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House Jake Sullivan zai tattauna da Wang, a cewar wasu manyan jami'an gwamnati guda biyu.
Daga ƙarshe, duniya ta tafiya sannu a hankali don cimma alkawarin da aka ɗauka na kawo ƙarshen sare itatuwa nan da shekarar 2030, yayin da ɓarna ta ƙaru a shekarar 2022, a cewar wani rahoto da wata gamayyar ƙungiyoyin kare muhalli ta fitar a ranar Litinin. Fiye da ƙasashe 140 waɗanda ke wakiltar mafi yawan gandun daji na duniya sun yi alkawari a taron 2021 na Majalisar Ɗinkin Duniya a Glasgow na dakatarwa da kawar da Masar na dakatarwa da kawar da asarar dazuka da lalacewar gandun daji nan da shekaru 10 masu zuwa. Amma duk da haka, saran gandun daji ya ƙaru da kashe 4% a duk duniya a shekarar 2022 idan aka kwatanta da 2021, yayin da aka lalata kusan kilomita murabba'in 66,000, in ji rahoton tantance gandun daji na shekara-shekara. Hakan na nufin duniya ta rage kashi 21% don kawo ƙarshen sare itatuwa nan da shekarar 2030.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su za.
Masu assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Muna so dai ya zamanto a huɗu mu bayanai yadda za a yi ƙasar mu ta ci gaba.
Ita kanta wannan sabuwar jamhuriya wadda za a girka a ce ta ta'allaka kan matasa.
Mata a cikin majalisa ban mu da yawa, mata a gwamnati ban mu da yawa.
Muna buƙatar duk wasu dokoki da suka shahi dangantakarmu da turawan nan su tseda su.
Yau shirin na ɗauke da tsokacin al'ummar jamhuriyar Nijar ne game da tsare-tsaren da mahukuntan mulkin sojan ƙasar ke yi na gudanar da taron jin ra'ayin 'yan ƙasa.
Yau ga wasu nan su ke nukura don mun san yance mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara ko oho gama ko sun dara. Allah, Allah.
Madalla. Masare, yanzu haka sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum na jamhuriyar Nijar a ƙarshen watan Yulin bana sun ayyana cewa za su gudanar da babban taron ƙasa domin karɓar ra'ayin 'yan ƙasar game da sabuwar alƙibla ta tafiyar da harkokin mulki a ƙarƙashin sabuwar jamhuriya da suke son kafawa nan gaba. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da jamhuriyar ta Nijar ke ci gaba da kasancewa ƙarƙashin tsarin takunkumi da ƙungiyar CEDEAO wato ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin sanadiyar wancan aiki na kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum da sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka yi. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Damagaram, guda cikin manyan birane a jamhuriyar ta Nijar, Tamar Abari, ta tsara rahoto akan wannan batu.
Yanzu haka dai a duk yankunan da ke wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar an himmatu wajen nazari a ƙarƙashin kwamitin da aka girka game da wannan babban taro na ƙasa. Hassanu Malam Sani shine jagoran kwamiti a da'irar Damagaram, ya yi ƙarin haske kamar haka.
Saboda zuwa taro na ƙasa da shugabanni suka sanar da shi, alhamdulillahi aiki yana tafiya. Ina iya cewa ma kaman aikin ya zo ƙarshe. Mun tattaro duka akasarin gudunmuwar da kungiyoyi suke iya badawa, daga kungiyoyi na 'yan kasuwa, kungiyoyi na 'yan lakwal na mata, kungiyoyi na malamai da kuma duka wanda dai ka sani a Damagaran nan yana faɗi a ji, wato mun karɓi gudunmuwoyinsu. Kuma har yanzu Ba a rihe ba, mutane na iya ba da gudunmuwa ta shawara ko wani goyon baya.
Al'umma ma dai sun mika kokensu ga wannan babban taro na ƙasa, wato Conseil National, kamar yadda na zanta da wasunsu.
Mun saba da masu muna so dai ya zamanto a huɗu mu bayanai yadda za a yi ƙasar mu ta ci gaba, ya zamanto dokokin da za a yi duka za a ba da shawarwari, ya zamanto an ba da su daidai da yanayin ƙasar mu. Kenan bai kamata ba mu riƙa aiki da yanayin ƙasashen waje, kuma ya zamanto shari'a ta yi gaskiyarta, kuma 'yan ƙasa a ba su 'yancin su, kuma a yadda za a yi a hudda ƙasar Nijar daga cikin halin da take ciki.
Ni ce Kubura Alhaji Sabo da ake ce ma Kubur Kubur. Mu dai fatan makan a zaɓa ma kan a zaɓen da za a zaɓi masu ilimi, masu lura, wanda za su huddo mu Nijar daga cikin wannan kangi.
Sunana Dr. Lawali Mamman Tukur. Fatana shine a ce wannan zama da za a yi ya zamanto zama ne wanda zai girka turba ta ci gaba ta ƙasar Nijar mai ɗorewa.
Ƙungiyoyin mata sun nuna takaicinsu kan yadda a baya aka maida su saniyar ware a fannoni na siyasa, naɗe-naɗe da ba da mukamai a ma'aikatu. Hajiya Aishatu Lawali ita ce jagoran ƙungiyar mata wadda ake ce makon gafen, ta yi ƙarin haske.
Abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya shine zancen wannan makami daga fannin siyasa da ake naɗa mata. Mata a cikin majalisa ban mu da yawa, mata a gwamnati ban mu da yawa, mata akasari makamai na gwamnan jiha da gwamnoni na ƙananan gundumomi duka mata bai wuce a sabi ba cikin wajen 50 da wani abu. Kenan wannan muna ga abin gaskiya ana take mana haƙƙi. Kenan muna son a wannan fannin ta sauya, ta sake zani. Ban da shi, in kika duba a majalisa kanta, mata nawa ke da ku a cikin 100 da wajen 70? Duka duka mata ba su yi ba mace 30.
Kowa dai aka ce da bikin zuciyarsa. Daga nashi waje, Dangote, jagoran ƙananan 'yan kasuwa, ya ce su dai fatansu kada a maimaita abin baya.
Muna buƙatar duk wasu dokoki da suka shahi dangantakarmu da turawan wannan su tsaida su. Na farko kenan. Na biyu, muna buƙatar tattalin arziki da ana so abu ya koma a labas daga ƙasa a taso shi, ƙasar mu ta samu sabon numfashi yanda 'yan ƙasa za su mori arzikinsu da kansu. Dalili, a zaɓa musu magabata na kirki wanda za su shiga taron su ji tsoron Allah, su sa ƙasar su gaba da talakawan su gaba.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace, harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara, koji ko ke nasa Samura.
Matsalar tsaro dai sanin kowa ne, ita ce babbar matsalar da ke ciwo kowa tuwo a ƙwarya. Hadiza Hima jagora ce ta ƙungiyar da ke gwagwarmaya kan mata da tsaro a nan jamhuriyar Nijar. Kira ta yi da a kula da wannan fanni a wannan babban taro na ƙasa.
Muna da mata ƙwararru fannin tsaro. Tunda yau tsaro ya zamanto ba he soji ba kaɗai, har da horar hula. Horar hula ma musamman mata. Saboda mata suna cikin waɗanda suke ganin ƙalubale bisa kan fannin tsaro. Su suke rasa mazansu, ɗiyansu, kuma su da kansu abin ya shahe su. Ana musu faɗi, abubuwa da yawa yana faruwa a cikin halin in babu tsaro. Ya kamata wannan taro in ya tashi ya zamanto ba a ɗauki tsirarrun mata guda uku, huɗu, biyar ba wanda za ka iya ƙilga su a tafin hannunka. Wannan tebul da za a zamana, a zamana da mata, a ɗauki dukka hanyoyi da ya kamata a bi na sake gina ƙasarmu ta Nijar.
Matasa na ɗanɗana kudarsu a fannoni na rashin aikin yi, matsalar shaye-shaye da kuma ta'addanci. Hakan ne ta sa Ismail Hammi, wanda ake ce ma Marabu, ya yi kira da a duba matsalolinsu na matasa da idan rahama a wannan babban taro.
Muna so musamman ita kanta wannan sabuwar jamhuriya wadda za a girka a ce ta ta'allaka kan matasa, saboda duk inda matasa suke su ne kashin bayan al'umma.
Su ne in al'umma ta dogara da su ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Su ne goban kowace ƙasa. A so ko ka a so, wannan matasa su ne kamata a ba horo wanda ya kamata a shirya su domin su kama ita wannan ƙasa yadda za su gina ta ta girku gobe. Shine wannan fatan da kowa da kowa yake. Matasa suna nan ana ta zaman kashe wando, mutum ya zo ya yi dogon karatu, ya ida, ya samu shahadar shi, amma an zo ana zamne babu aikin yi. Ana wannan abin duk shi yake kawo duka irin al'amurka wanda muke fama da su yau, al'amarin shaye-shaye, al'amarin ta'addanci, al'amarin dan ɗauke-ɗauke da dai sauransu, wanda gashi nan fi sabilillah yana addaba matasa.
Yanzu haka dai shirye-shirye sun kankama na wannan babban taro, cewar Hassan Malam Sani.
Yanzu abin da ya saura, kun san in aka tattara bukatocin na mutane da kuma ra'ayinsu, wato za a zo a yi redijan abin da ya kira memorandum, kundi, wato wanda zai gabatar sanka-sanka ko ina, ko wace gaba-gaba, ga bukatoci na mutane ga kuma shawarar da suke badawa, saboda na ɗaya tahiyar da wannan mulki na wucin gadi da za a yi, kuma na biyu mulkin wucin gadin ya wuce, wato sabuwar jamhuriya da za a kafa ya kamata a ce ta zamna akan wani tsari daban na cin gashin kai da kuma 'yancin ƙasa.
Madalla. Masu da haka shirin 'yan ƙasa da hukuma nawa ya kammala, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Tamar Abari, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Ni Garba ina tausan kanmu ba ma fatawar neman samu sai za a ido a wajen damu. Me ya
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma lokaci ne da Sulamu Mumuni Barma zai kawo mana sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta rawaito cewa ɗaruruwan 'yanci rani da aka ci su daga Algeria na can na gararan ba a titunan garin Assamaka da ke kan iyaka ta ɓangaren Nijar. Lamarin da ya haddasa zulumi a zukatan mazauna garin da ke ɗaukarsa a matsayin wani mafarin barazanar tsaro. Jaridar ta ce alƙaluma na nunin har zuwa ranar 21 ga watan Oktoba, korarrun bakin hauren Algeria 1228 ne aka ajiye a cibiyar IOM, sai wasu 324 a cibiyar ONG Kofi, da wasu 1298 da aka jibge a wurin da ake kira cibiyar 'yan Mali, yayin da wasu 400 ke tashawagi a titunan Assamaka, abin da ke zama babban cidali a wajen ƙungiyoyin da ke ɗaukar ɗawainiyar bakin haure. Jaridar Le Sahel na cewa ayyukan ficewar sojojin Faransa daga Nijar na gudana ba tare da wata tangarɗa ba. Ya zuwa ranar Juma'a 20 ga watan Oktoba, an yi nasarar kwashe dakarun Faransar 284 daga cikin 1,400 da aka girke a Nijar, abin da ke nufin yiwuwar kammala wannan aiki kafin ranar da aka ƙayyade, wato 31 ga watan Disamban 2023. Jaridar ta ce babban kwamandan rundunar mayaƙan ƙasa, Colonel Major Mamman Sani Kyau, da kwamandan rundunar sojan Faransa a Sahel, Janar Ozan Eric, ne suka bayyana hakan a yayin taron manema labarai, suna masu nuna farin ciki kan nasarorin da aka samu a yayin tafiyar da waɗannan ayyuka da ke wakana a ƙarƙashin zuba idon jami'an Amurka da na Togo. Jaridar L'Enquêteur ta ce akwai buƙatar yi wa jama'a ƙarin haske game da sanarwar da majalisar CNSP ta bayar kan zargin Muhammad Bazoum da yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi, sakamakon rashin gamsuwa da ake nunawa akan bayanan da mahukunta suka bayar a ranar Alhamis 19 ga watan Oktoba. Jaridar ta ce idan aka hankalci yadda aka ce an tsara wannan yunkuri na hambararren shugaban ƙasar ta Nijar, za a gane abin tamkar wasan kwaikwayo. Saboda haka ya zama wajibi hukumomi su ƙara haska fitila kan wannan batu don baiwa 'yan ƙasa damar tantance gaskiyar lamari. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Hamas ta saki ƙarin wasu mutanen da aka yi garkuwa da su jiya Litinin, wasu tsaffin mata Yahudawa biyu, yayin da Isra'ila ke ƙara kai hare-hare ta sama a Gaza.
Kuma Amurka ta nuna damuwa game da yaƙin da Isra'ila da Hamas ke ƙara ruruwa zuwa wani babban rikici na Gabas ta Tsakiya. A cikin wata sanarwa ta fitar, Hamas ta ce ta saki mutanen ne saboda wasu dalilai na jin ƙai. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kwaso matan na Isra'ila mai shekaru 85 da mai shekaru 79 daga Gaza a yammacin ranar Litinin. A ɗaya ɓangaren kuma, taimakon jin ƙai na ci gaba da kutsa cikin zirin Gaza a ranar Litinin, yayin da wasu motocin agaji guda 20 suka shiga. Sai dai ƙarancin man da ake samu na yin barazanar dakatar da aikin, yayin da sama da Falasɗina miliyan 2 da aka yi wa ƙauniya ke jiran taimako. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaida manema labarai cewa kayan agajin da ke shiga Gaza bai haɗa da mai ba. Jami'an ƙasar Ukraine sun faɗa jiya Litinin cewa sojojin ƙasar Rasha sun kai farmaki cikin dare da jirage marasa matuƙa da kuma wani makami mai linzami da suka kai hari a sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kakkaɓo jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 14 da suka haɗa jiragen Shahed guda 13 da Iran ta ƙera da kuma makami mai linzami. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai ziyarci birnin Washington da yammacin ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Ziyarar da ake ganin za ta share fagen ƙara wasu manyan taruka tsakanin Amurka da China. Ziyarar tasa ta zo ne a daidai lokacin da jami'an Amurka ke son tura wa China ta ɗauki hanya mai ma'ana a yayin yaƙin Isra'ila da mayaƙan Hamas da kuma yayin da Rasha ke ci gaba da yaƙin Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai karɓi bakuncin Wang daga ranar 26 zuwa 28 ga Oktoba. Shi ma mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House Jake Sullivan zai tattauna da Wang, a cewar wasu manyan jami'an gwamnati guda biyu.
To masu sauraro, da takaitattun labarin muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shiri, ciki har da noma tushen arziki. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, sai kuma Solomon Abo da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.